بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda ya sake haɗuwar fuskokinmu a wannan la'asariya mai tarin albarka. Wani abu ya faru, wana ji da kyau, wani abu ya faru shine hadisa. Wani abu ya faru, au su'alan, ko kuma tambaya a yi ta, wujjiha ila nabi sallallahu alaihi wasallam, da aka fuskantar da tambayar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa nazalal wahayu, sai wahayi ya sauka, bitibiyani, da yin bayani, ma yattasilu bi hadhihi alhadisa, abin da ke da alaka da wannan abin da ya faru din, au ko kuma bi jawabi hadha su'al, ya zamana yana amsa aya ta zamana ta amsa wannan tambayar. Dan malam ya ce wal ma'ana anna hadithatan waqa'at, wani abu ya faru sai aya ta sauka tana bayanin wannan abin da ya faru. Au su'alan, ko tambaya, wujjiha ila nabi sallallahu alaihi wasallama, da aka yi wa manzo Allah sallama ita, sai malam ya ce au bi jawabi hadha su'al, ko kuma aya ta sauka tana ba da amsar wannan tambayar da aka yi. Wa zalika, wannan kuwa, mithlu hadisati Khawlati binti Sa'alaba ko Khawlata binti Sa'alaba, misalin abin da ya faru na Khawla da Sa'alaba. Khawla ita ake kira da Hausa Haule kullum, amma asalin sunan Khawlatu. Duk wacce ga ce Haula, to sunanta Khawla, Khawlatu bintu Sa'alaba, daga wannan ne aka samu sunan. Allati zahara minha zawjuha, wanne mai gidanta Aus bin Samit, Au dan Samit, yayi mata zihari. Shi asalin zihari a Larabci shine mutum ya abin nan a zamanin jahiliya. Zihari a yaren shari'a shine mutum ya siffanta mai ɗakinsa da gyatumarsa. An ya ƙola rajulu anti alayya ka zahar ummi, mutum ya ce matar shi kamar mahaifiyar shi take. To a zamanin jahiliya in haka ya faru, to shi kenan wannan matar ba kuma magana aure da ita. Kun lura da ke ko? Ko yanzu ana cewa ka yi haƙuri, ce a'a, ai wallahi in ya zauna tare da ita ya zauna da gyatumarsa, ai in ya taɓa ta kamar ya taɓa gyatumarsa ne. To a zamanin jahiliya babu aure kuma har abada. Da Haula ta zo ta ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya faru, hadisa kenan, ga abin da ya faru. Abin da ya faru shine mai gidanta Aus bin Samit ya yi zihari da ita, bayan kuma ya aure ta tintini, sun yi zaman aure, ya riga ya tafiyar da budurcinta baki ɗaya. Sannan yau rana tsaka kuma ya ce ga abin da ya faru. Kenan a littafinsu na jahiliya, abin da yake ake a kai a jahiliya shine babu aure har abada. To da wannan hadisa ta faru, wannan abin ya faru, sai Allah ta'ala ya saukar da hukuncin zihari, ya saukar da waɗannan ayoyi. Shine malam ya ce fanazalat. Ku riƙe mun wannan jumlar fanazalat, ku riƙe ta, ku ja layi ƙarƙashinta. Me take nufi a babin asbabun nuzul? Fanazalat, fanazalat bi sababiha ayatu zihar. Ta sanadiyar wannan ayar sai ayoyi da suke magana kan abin da ya shafi hukuncin zihari suka sauka. Tun daga faɗin Allah ta'ala da ya ce qad sami Allahu, haƙiƙa tabbas zahir Allah ya ji, qaulan lati tujadiluka, zancen wannan matar wacce take tattaunawa da kai, fi zawjiha, dangane da abin da ya shafi mai gidanta, wa tashtaki ila Allah, tana kai kukanta ga Allah, wallahu, lalle Allah, yasma'u tahawurakuma, yana jin muhawararku, yana jin tattaunawarku. Dan in ta ce maka kaza, ka ce to kai me za ka ce? Idan matar ta ce ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, Sai manzo sallallahu ya ce to shi me zai ce? Inna Allah sami'un basir, lalle Allah ta'ala sami'un mai ji ne, basirun kuma mai gani ne. Allazina yuzahiruna minkum, duk waɗanda suke yin zihari daga cikin ku, min nisa'ihim, daga matansu, suke yin zihari daga matansu, ya ce wallahi in ya kwanta da ita ya kwanta da gyatumarsa, wallahi in ya zama da ita zama aure ai kamar ya zauna da gyatumarsa ce. Allah ta'ala ya ce ma hunna ummahatihim. Abu na farko, su matan nasu ba iyayensu ba ne. In ummahatuhum, ba waɗanda suke iyayensu, illa la'i waladinahum, face waɗannan da suka haife su, su ne iyayensu, amma matansu ba iyayensu ba ne. Haka Allah ta'ala ya zayyano, tunda ba tafsiri ake yi ba ko bayani ake na asbabu nuzul. Allah ta'ala sai ya ba da hukuncin zihari akan wannan, ya ce to wannan ba zai zama haramci na har abada ba, hukuncinsa gashi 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 gashi. To haka yanzu abin da malam yake nuna mana, hadisatan waqa'at, wata hadisa ce ta faru sai wannan ayar ta sauka. Kuna ji da kyau ko? Na ɗaya kenan. Au su'alan, ko kuma tambaya, wujjiha ila annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ko kuma tambaya da aka fuskantar da ita ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Tambaya ko dai abin da ya shafi fil madi, abin da ya faru akan abin da ya huce, a tambaye shi yanzu. Ɗaya, ko kuma tambaya akan abin da zai zo nan gaba, a tambaye shi ya abin yake. No kenan? Biyu. Ko kuma tambaya akan abin da ake ciki yanzu, a tambaye shi akai. No kenan? Uku. Ko kuma tambaya kan abin da ya shafi hukunce-hukunce. Kaga abin da ya shafi hukunce-hukunce yana da alaƙa da abin da ya faru yanzu. In muka ba da misali kan abin da ya faru akan abin da ya huce, wa yas'alunaka an dhil qarnayn qul sa'atlu alaikum minhu dhikra. Wa yas'alunaka an dhil qarnayn, suna tambaye ka dangane da abin da ya shafi dhul qarnaini, wanda ba shi yake kiran shi zuqallaini. Dhul qarnayn, wa yas'alunaka an dhil qarnayn. Kaga tambayar da suke yi, sai Allah ta'ala ya ce qul sa'atlu alaikum minhu dhikra. Ma'ana tambayar na abu, kaga Zulqarnain labari ne da ya huce, suke tambaya akan shi yanzu, sai Allah ta'ala ya ce zai ba da bayani. Kenan abin da yasa ayat ta sauka, wannan tambayar da aka yi fil madi akan abin da ya huce, ko akan abin da zai zo nan gaba. Wa yas'alunaka anil jibal fa qul yansifuha rabbi nasfa fa yadhruha qa'an safsafa la tara fiha iwajan wala amta. Kaga fil mustaqbal, abin da zai zo nan gaba, wai ranar alkiyama nan in ta kasance ya dutse zai kasance. Ko kuma fil hadir, abin da yake faruwa yanzu. Wa yas'alunaka anir ruh, wai shi ran dan adam a ina yake? Qul ruhu min amri rabbi wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Kaga wannan fil hadir ne. Ko kuma akan abin da ya shafi hukunce hukunce, wa yas'alunaka anil yatama qul islahu lahum khair wa yas'alunaka anil mahid qul huwa adha fa'tazilu an-nisa fil mahid wa la taqrabuhunna hatta yatahurn, da sauran wa yas'alunaka. Shine malam yake cewa wala tu'tabaru al-hadithatu sababan fi inzal al-ayat illa idza waqa'at fi ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Wala tu'tabaru al-hadithatu sababan, ba a la'akari da wani abu da ya faru a matsayin ya zama sanadiyar saukar aya, fi inzalil ayat, a wurin saukar ayoyi, illa idza waqa'at, face sai wannan hadisa ta faru ne fi ahadin rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma idan ba a zamanin shi ta faru ba, to ko da aya ta sauka ba za mu ce wannan hadisar ita ce sanadiyar saukar ayar ba. Sai dai idan tambaya aka yi, sai mu ce tambayar ita ce sanadiyar sauka. Kun fahimci wannan da kyau? In ake tambaya akan abin da ya huce, sai mu ce tambayar ita ce sanadiyar saukar, ba wai hadisa ce sanadiyar saukar ba. Qala amma al-hawadith allati waqa'at fi Uhud al-anbiya as-sabiqin wa qassaha Allahu alaina fi al-Qur'an al-Karim min takdhib al-umam li rusuliha wa ma haqa bil umam al-mukazziba min al-'adhab Fala tu'tabaru hadhihi al-hawadithu sababan fi inzal al-ayat. Wa kadhalika al-hawadithu al-mustaqbala allati akhbarana Allah ta'ala biha fi al-Qur'an ka ahwal al-yawm al-akhir wa ma fihi min na'im wa azab. Fala tu'tabaru hadhihi al-hawadithu min asbab an-nuzul. Qala rahimahullah ko qala hafizahullah. Amma al-hawadith, amma abubuwan da suka faru, allati waqa'at, waɗanda suka faru, fi uhudil anbiya, a zamanukan annabawa. Uhud jam'i ne na ahad. Abubuwan da suka faru a zamanin annabawa da suka wuce, as-sabiqin, annabawa da suka wuce. Wa qassaha Allahu alaina fil Qur'an al-Karim, kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya kissanta mana kissosinsu, ya kissanta mana labarukansu a cikin Alqur'ani mai girma. Min takdhibil umami li rusuliha, irin yadda al'ummu suka karyata manzanninsu da aka aiko musu. Wa ma haqa bil umamil mukazziba, da kuma abin da ya dirkaki al'ummun da suka karyata din, min al'azab, na azaba. Fala tu'tabaru hadhihi al-hawadithu sababan fi inzal al-ayat, to ba a la'akari da waɗannan sabuban su ne sanadiyar saukar ayoyin da ake ba mu labarin su yanzu. Tunda abin ya faru ne tintini, yanzu ne ake ba mu labari. Kazzabat qaumu nuhin al-mursalin iz qala lahum akhuhum Nuhun ala tattaqun. To ai kaga yanzu ƙaryata wanda suka yi ma annabi Nuh tintini ne, ba waɗannan al'ummun ba ne suka bari. Kenan waccan hadisar ba ita ta sa aka saukar da ayoyin ba. Wa kazalika al-hawadith al-mustaqbala, haka na abubuwan da za su faru nan gaba, allati akhbarana Allah ta'ala biha fil Qur'an, waɗanda Allah ta'ala ya ba mu labarin su a cikin Alqur'ani mai girma, ka ahwali yawmil akhir, kama halin da al'umma za su kasance a ranar tashin alkiyama, wa ma fihi min na'imin wa azab, da kuma irin abubuwan da suke a ranar tashin alkiyama na ni'imomi da kuma azaba. Fala tu'tabaru hadhihi alhawadith, ba a la'akari da waɗannan abubuwan da suka faru, min asbabin nuzul, cewar su ne sanadiyar saukar ayar. Kuna ji da kyau ko? Don malam ya ce mana hadisatan waqa'at aw su'alin wujjiha. Idan an mana, idan aka yi, an yi tambaya ne akan abubuwan da za su faru sai ayar ta sauka, kenan wannan tambayar ita ce sanadiyar da ta sa ayar ta sauka. Amma idan ayar ta sauka babu tambaya, to ba za a ce hadisar ita ce sanadiyar saukar ayar ba. Wannan zai nuna maka kenan ko da kana nazari kan abin da ya shafi asbabun nuzul, za ka iya tantance wannan abin da aka kawo shi akan asbabun nuzul, asbabun nuzul ne, amma wannan da aka kawo ba asbabun nuzul ba ne. Domin abin da zai zama asbabun nuzul hadisatan waqa'at, hadisar da ta faru kuma a wannan al'ummar, wannan hadisa ta faru ne amma a al'ummun da suka wuce, saboda haka bai zama shine sanadiyar sauka ba. Allahumma sai dai idan tambaya aka yi akan wacce hadisar sai ya zama shine sanadiyar saukar aya din. Sai na ce mana da malam ya karanta fa nazalat, na ce ku ja mana me ake nufi da fa nazalat. Abin da ake nufi, akwai sigogi da ake amfani da su wurin sanin asbabun nuzul. Sigogin kuma su ne kamar haka. Akwai siga ta farko, fa anzalallahu. Siga ta farko, kana karantawa, kana karanta, kana karanta, fa anzalallahu, ɗaya kenan. Siga ta biyu, fa nazalat. Siga ta uku, nazalat hadhihi ayatu fi kaza. Siga ta huɗu, nazalat fi fulan. Muna da sigogi guda nawa? Guda huɗu. Siga ta farko, in kana karanta, kana karanta, sai ga an ce fa anzalallahu. Wannan ita tafi kowace ƙarfi akan wannan abubuwan da ka karanto. Wani abubuwan da aka karanta maka shine sanadiyar saukar, ai fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da kaza kaza kaza. Ko kuma ka karanta, ka karanta, fa nazalat, sai wannan ayar ta sauka, ko sai waɗannan ayoyin suka sauka. Waɗannan guda biyu, fa anzalallahu, fa nazalat, suna cikin manya-manyan lafuza da ake amfani da su wurin gane asbabun nuzul. Duk da cewar malamai sun yi ƙoƙari sosai wurin tantancewa, suka ce gane asbabun nuzul abu ne mai yana da ba ƙaramin bincike ke buƙata ba, amma ne da aka bi kwakwafi sai aka gane ta'abiri da fa anzalallahu da fa nazalat suna cikin manya-manyan abubuwan da suke nuna wannan abin shi yasa ayar ta sauka kai tsaye. Inda kaga an kawo fa anzalallahu ko.
Ko kuma kaga an kawo fa nazalat, yadda suke a jere ɗin nan. Sai kuma na uku da na huɗu, nazalat hadhihi ayatu fi kaza, nazalat fi fulan. Ko kaji an ce nazala hadhihi ayatu fi kaza, wannan jumlar da kaga an kawo yana zama wannan shine sababin nuzul, amma ba lalle ne ya zama shine hakikanin sababin nuzul ba. Zai iya yiwuwa an kawo ne don buga misali. Ko nazalar fi fulan. Za mu ba da misali guda ɗaya. Misalin da za mu bayar da shi shine misalin hadisin Jabir ibn Abdullah da Imam Muslim ya rawaito. Yake cewa kanatil yahudu taqul, Yahudawa sun kasance suna cewa man atamra'atan min duburiha fi qubuliha, duk mutumin da ya sadu da mace min duburiha ta baya, amma fi qubuliha ya sanya al'aurashi a cikin farjinta, ba wai ya sanya al'aurashi a cikin inda take bayan gida ba, ja alwaladu ahwal, yaron da za a haifa za a haife shi da harara garki. Haka Yahudawa suke cewa. Fa anzalallahu nisa'ukum harfun lakum. Yanzu wannan shine na nawa? Eh, kaga fa anzalallahu nisa'ukum harfun lakum. Kenan wannan yana nuna mana wannan kissar da Yahudawa suka faɗa, sai Allah ya saukar da wannan ayar shine sababin nuzul na ayar, kuma sababin mubashir kai tsaye shine sanadiyar fa anzalallah, sai Allah ta'ala ya saukar dan ya ƙaryata Yahudawa, ya ce nisa'ukum harfun lakum fa'atu harfakum anna shi'tu. Saboda haka tantance abin da ya shafi asbabun nuzul ba ƙaramin aiki ba ne. Akwai yarurruka da malamai suke amfani da shi wurin gane sababin nuzul. Akwai fa anzalallahu ɗaya kenan, akwai kuma fa nazalat biyu kenan. Waɗannan guda biyun su suke da alaƙa da sababin nuzul, alaƙa ta mubashir. Akan samu nazalat hadhihi ayatu fi kaza, ba lalle ne ya zamana wannan ɗin shine sababin nuzul ba, takan yi don buga misali ne. Ko kuma nazalat fi fulan, takan yi shi ma don buga misali ne, amma dai duk gaba ɗaya ana ambata su cikin sigogi na asbabun nuzul. Da fatan Allah ta'ala ya amfana da mu wannan karatu. Mala yake cewa tariqu ma'rifati sababin nuzul. La tariqa li ma'rifati asbabin nuzul illa an-naqlu sahihu an as-sahaba alladhina sami'u min ar-rasul sallallahu alayhi wa sallam وعاصروا إنزال الآيات وعرفوا ما اقترن بها وعرفوا ما اقترن بإنزالها من أسباب وأحوال وملابسات. قال الإمام الواحدي رحمه الله في كتاب أسباب النزول: لا يحل القول في أسباب نزول القرآن إلا بالرواية والسماع ممن شاهدوا التنزيل ووقفوا عن الأسباب وبحثوا عن علمها وجدوا في الطلاب. قال حفظه الله: ما لما ولفوا wannan littafi a tafsiratu fi ulumil Qur'an yake cewa tariqu ma'rifati sababin nuzul, hanyar da zaka bi ka san mecece sababin nuzul, hanyar da ake amfani da ita domin a gane sababin nuzul. Mu lura akwai siyar siga da ake amfani da ita, kamar fa anzalallahu, kamar fa nazalat, kamar nazalat hadhihi al-ayatu ko hadhihi al-ayat fi kaza wa kaza, ko kuma nazala fi fulan. Wannan sigogi kenan da ake amfani da su. To yanzu hanyar tabbatar da waɗannan sigogi din su ne ake magana a yanzu. Mala ya ce la tariqa li ma'rifati asbabin nuzul, babu wata hanya da za ta kai ka na kasan sanadiyar saukar wannan ayar ko sanadiyar saukar wannan surar ko waɗannan ayoyin illa naqalu sahih, face ingantacciyar riwaya an sahaba da aka rawaito daga wurin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan ita ce hanya ƙwaya ɗaya da ake da ita domin tabbatar da cewar wannan sura, wannan aya ta sauka akan kaza. Malam ya ce sai ta ɓangaren sahabbai, saboda me? Ya ce allazina sami'u min rasuli sallallahu alaihi wasallama, waɗanda suka ji saukar ayar daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa asaru inzalal ayat, kuma suka yi lokaci da A yayin da ayoyin suke sauka, wa arafu maktarana bi inzaliha, kuma suka san abin da ya gwamu ya haɗu tare da saukar da ayoyi ɗin, min asbabin, na sababban da suka sa ayoyin suka sauka, wa ahwalin, ko wasu halaye da suka faru, wa mulabisat, ko kuma wasu abubuwa da suka faru, abubuwa da suka auku. Sahabbai su ne suke da wannan. Kisa malam ya ce hanya mafi in hanyar take daidai da za ka tabbatar da ayar nan ta sauka ita ce a sami riwaya ingantacciya zuwa ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Domin ai ba za ka ji an ce manzon Allah ya ce wannan ayar ta sauka akan abu kaza ba. Babu cewar manzon Allah ya ce wannan ayar ta sauka akan kaza. An kai kwali sai dai su sahabban su ce, a sami riwaya daga gare su cewar wannan ayar ta sauka akan abu kaza, wannan ayar ta sauka ga wani, ko ta sauka akan abu kaza da ya faru da sauransu. Domin bayani kan abin da ya shafi matsayi na asbabun nuzul, shine al-Imam al-Wahidi yake cewa a cikin littafin sa asbabun nuzul, yake cewa la yahillu al-qawlu fi asbabin nuzul al-Qur'an, bai halatta kwata-kwata a yi magana kan abin da ya shafi sanadiyar saukar alqur'ani mai girma, saukar aya daga cikin ayoyi, sura daga cikin surori, illa bir riwayati wasima, sai dai ta hanyar riwaya ta hanyar ruwaitowa. Kenan kaga yanzu babu yadda za in tashi ko ka tashi ko mu tashi ya ce ai aya kaza ta abin da yasa aya kaza ta sauka shine abu kaza da ya faru, abu kaza da ya faru. Sai malam ya koro haddasana, sai ya koro dalili, ya koro isnadi. Isa malam ya ce illa bi riwaya. To tunda illa bi riwaya ne, to mun riga mun san riwaya kuma ta kasu kashi kashi, akwai riwaya maqbula, akwai riwaya marduda. Saboda kamar yadda kake gani ake tattaunawa a ɓangaren hadisi ta ɓangaren tabbatar da inganci ko rashin inganci, to hakan na a ɓangaren asbabun nuzul. Dan suna cewa asbabun nuzul kan riwaya, asbabun nuzul kamar riwaya ce. To kenan ana buƙatar a tabbatar da ita, domin abin da yasa ka ji an ce ana buƙatar a tabbatar da ita da ingancinta zai taimaka maka a lokacin da kaga aya guda tana da asbabun nuzul guda uku, ka sami riwaya zuwa kaza zuwa kaza ta sauka akan abu kaza, sannan aka sake samun wata riwayar wannan ayar dai kuma ta sauka akan wani abin da ba na farko ba, aka sake samun wata riwaya ta uku ta sauka akan abin da ba na farko ba, ba na biyu ba, sannan kuma babu yadda za ka haɗa su su haɗu lokaci guda. To kaga yanzu sai ya koma zuwa ga wacce riwaya ce tafi inganci. To kaga tasiri na tabbatar da riwaya kenan. Saboda haka ana tabbatar da inganci riwaya kan asbabin nuzul. Dole ne ya zamana akwai riwaya mimman shahadu tanzil, daga waɗanda suka halarci saukar alƙur'ani mai girma, shine at-tanzil. Wa waqafu alal asbab, kuma suka san sabubban da yasa ayoyin suka sauka. Wa bahathu an ilmiha, suka tsaya suka yi bincike mai zaman kansa don tabbatar da ilimin asbabun nuzul. Wa jaddu fi tullab, kuma suka yi ƙoƙari suka yi shige da fice sosai wurin neman sanin asbabun nuzul. Saboda ka sai mu fahimci asbabun nuzul ruwaya ne, annaqalu ne ba al'aqal ba, annaqal ne ba al'aqal ba. So ba da hankali mutum zai yi tsaya ya karatun ta natsu ya ce to in haka ne wannan ayar ta sauka akan wane da wane da wane, a'a, ba akala ne yake tabbatar da asbabun nuzul ba, naqalan ne yake tabbatar da asbabun nuzul, sanadiyar saukar aya. Dama muna wannan magana ne akan ayoyin da suke da sanadiyar sauka, amma ayoyin da suka sauka ibtida'an kaga ba abin nan kenan. Qala wa yanbaghi tathabbutu fi sababin nuzuli wa illa dakhala al-qa'ilu tahta qawli an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa taqul haditha illa ma alimtum fa inna man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar wa man kadhaba ala al-qur'ani bighairi ilmin falyatabawwa maq'adahu minan nar. Rawahu Abu Dawud wa ghayruhu. Qal wa yanbaghi at-tathabbutu fi sababin nuzul. Ya kamata mutum ya tabbatar sosai da sosai wurin sababin nuzul. Kafin ka ce ko kafin ki ce aya kaza ta sauka akan wani ko saboda abu kaza aya kaza ta sauka, to yana da kyau ka tantance, ka yi bincike, ka tabbatar. Akan haka jiya muka lissafa littafai kusan guda biyar da suke da bayani aka rubuta su kan asbabin nuzul kaɗai.
Wanda yake wannan an ware ne a matsayin littafi su da guda mai zuna asbabin nuzul, banda asbabun nuzul ɗin da ke cikin littafan tafsiri makare. Kamar za ka samu asbabun nuzul, ruwayoyi na asbabun nuzul da yawa a cikin tafsirin Abu Ja'far Muhammad Ibn Jarir at-Tabari. Haka nan za ka samu a cikin tafsir ɗin Ibn Kathir. Haka nan Ma'alimu Tanzil na Imam al-Baghawi. Duk za ka samu waɗannan da duk littafai da suke magana kan abin da ya shafi ulumul Qur'an da ilmin tafsir, za ka sami bayani kan asbabun nuzul. Saboda ana buƙatar ka tabbatar.
All across ocean and land,